Jama'a, barka da wannan lokaci daga nan sashen Hausa na BBC London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Mali, matahiya sun fara ji a jika bayan matakin da ECOWAS ta ɗauka na rihe iyakokinta da ƙasar a matsayin sabon takunkumin da ta sa wa sojojin Malin masu mulki. A Najeriya kuma za mu zanta da wasu tagwaye da kuma suka auri wasu 'yan biyun. Za mu kuma je Kamaru don ganin irin wasannin da aka buga yau a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka ko AFCON. Rikicin siyasa da matsalar tsaro a Mali na janyo rarrabuwar kawunan mambobin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. A muhawarar da ya yi a birnin New York, kwamitin sulhun ya kuma duba rawar da masu kwantaragin tsaro ke takawa yanzu haka a Malin, cikin su har da kamfanin Wagner na Rasha. Rahotanni sun ce a 'yan makonnin nan an tura Rashawa wajejen 450 a Malin. Bari mu ji ta bakin jakadan Faransa da na Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Faransa da ƙawayenta na kusa sun yi Allah wadai da kakkausar murya kan tura sojojin haya daga ƙungiyar Wagner a ƙasar Mali, waɗanda suka yi ƙaurin suna wurin yin barazana ga fararen hula da satar albarkatun ƙasa da keta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma 'yancin ƙasashe.
Har ila yau, razana game da kamfanin na Rasha wata alama ce ta nuna rashin adalci, don kuwa a bayyane ke cewa ƙasashen yamma su ne suka yi kaka gida a kasuwannin da ke gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka.
To a makon jiya ne kuma ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka ta sa wa gwamnatin mulkin sojan Malin tsatsauran takunkumi bayan ta tada alkawarin da ta yi na shirya zaɓuɓɓuka. Tuni dai rihe iyakokin ƙasashen ya haifar da sakamako mara kyau, musamman ga masu neman hita daga Malin ko kuma shigarta, waɗanda a yanzu suka rasa na yi. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Tun daga ranar Lahadi 'yan tsirarin motocin bas ne suke wucewa ta Bamako, sannan an bar matafiya kawai da jakankunansu. Jennifer Edong 'yan Najeriya ce mai zayyana tufafi.
Tun kwana 3 muka zo nan, Juma'ar makon jiya sai suka ce mana motar na tafiya ranar Talata, amma yau babu mota, sun ce sun rufe dukkan kan iyakoki. Ba za mu iya tafiya ba, muna nan a yau. Insha Allahu wataƙila za mu tafi. Ban san lokacin da za su buɗe mini kan iyaka in tafi ba.
An rufe iyakokin ne bayan da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba Mali takunkumin harkokin kuɗi da na diflomasiyya bayan da sojoji suka yi watsi da shawararsu na miƙa mulki ga gwamnatin farar hula da kuma gudanar da zaɓuka a watan gobe. A madadin yin haka sai suka nemi a ɗage batun miƙa mulkin har zuwa wasu shekaru 5, wani abu da makwabtan Malin suke adawa da shi. Dama dai annobar corona ta yi wa ƙasar Mali mummunar illa, sannan kuma rufe iyakokin zai yi wa kamfanonin tafiye-tafiye illa sosai.
Zai shafe mu saboda man fetur, kuɗin tafiye-tafiye da komai. Zai shafi tattalin arzikinmu. Ganin halin da ake ciki game da annobar corona a halin yanzu, tafiye-tafiye sun samu cikas, saboda ba mu da zarafin tafiya.
Da take mai da martani, gwamnatin riƙon ƙwaryar ta yi kira ga 'yan ƙasar da su fito kan tituna a ranar Juma'a nan domin gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da takunkumi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To barko mu duba wasu labaran duniyar. Ma'aikatan agaji sun ce akalla mutane 9 sun hallaka kuma fiye da 15 sun jikata a harin bam ɗin da aka kai da mota a Mogadishu, babban birnin Somaliya. Lamarin ya faru akan hanyar shiga wani sansanin jiragen saman ƙasar da ke kusa da babban filin jirgin saman Somaliyar mai tsaro sosai. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. Sakataren NATO ya ce har yanzu akwai babbar baraka tsakanin ƙungiyar da Rasha bayan tattaunawa farko da suka yi gaba da gaba a cikin shekara 2. A cewar Jens Stoltenberg, shawarwarin da suka yi da zumma rage zaman zulumi game da kasancewar dakarun Rasha a iyakar Ukraine suna da sarƙaƙiya, amma kuma wajibi ne a yi su. A Najeriya, wasu matasa tagwaye da a ƙarshen mako suka auri 'yan biyu sun gaya wa BBC cewa saboda ƙaunar da ke tsakaninsu ce suka yi hakan, kuma Allah ya ba su abin da suke nema. An ɗaura auren Hassan da Hussaini da ake kira tagwayen asali kuma mawaƙa tare da amaransu tagwaye 'yan dutsen ma. Ga ta bakin ma'auratan.
Actually gaskiya ba wani ne daga cikin ya ga ɗaya daga ciki ya ce na so ba. Wannan haɗa mu aka yi. Akwai wata ƙawarsu ba na mantawa sunanta Bilkisu, ita kuma Aisha yayarta ce.
Saboda haka mun san Aisha, sai Bilkisu take wa Aisha magana akan cewa akwai colleagues ɗinta wanda suke makaranta a Katsina, ta ce fans ɗinmu ne kuma suna son waƙoƙinmu, musamman ma matata da suke kallo, kuma su babban burinsu shine su ma su aure tagwaye. A daman kamar yadda muka sha faɗa, muna cikin tsakiya da addu'a ne da Allah ya kawo su, kawai sai muka ce to mun yi amanna. Ban ma gansu ba, sai daga baya muka yi tattaki muka tafi Dutsen Ma. Ina so in tabbatar maka da cewa wannan lokaci shine lokacin farko da muka taɓa zuwa Dutsen Ma, ba mu taɓa sanin ina ne ma hanyar Dutsen Ma ba. Kuma zuwan mu na farko Allah ya sa komai ya tabbata kuma aka samu dacewa.
Yanda muke gane muryansu, idan suka kira mu waya, to tana gane muryan natan, ni ma ina ganewa. Ranar da suka fara zuwa, yadda muka gane su, lokacin ɗaya ya fi ɗaya jiki. Ko a yanzu ma haka, ɗaya ya fi gaskiya ɗaya jiki, haka muke ganewa. Ranar da suka fara zuwa, ranar kowa ya introducing ɗin kanshi, to ta nan ne muka kowa ta gane nata. Hassan, Hassana, Husaini, Husaina. Eh, sanda muka ji 'yan biyu ne ke neman mu da aure, a gaskiya mun yi farin ciki sosai da jin haka, domin ka san cewa twins za su taso gida ɗaya tare, amma kuma ba kaso ne suke aure waje ɗaya ba. To mu dama muna da fatan hakan ya kasance a gare mu, mu samu twins. Sai gashi Allah ya yi ikonsa.
A babban burinmu a rayuwarmu shine mu ga mun tada wani extended family. Extended family in the sense yaranmu da matanmu waje ɗaya, kuma su kansu yaran su taso su kasa bambance ma iyayensu, su zama mamansa mamansa ce, ɗayar ma mamansa ce. Ba ma so a samu wani tangarɗar cewa wai zai bambance ko kuma ya bambance babansa.
To sai mu ce Allah ba da zaman lahiya. Yanzu kuma bari mu je Kamaru, inda gasar ƙwallon ƙahon nahiyar ke gudana yanzu haka. To Tunisia ta soma da ƙafa hagu bayan a yau ɗin Mali ta doke ta da ci 1-0 a bugun penalty. Wasan ya ƙare da cece kuce bayan da alƙali Janny Sikazwe ya ƙara lokaci. Bayan hutun rabin lokaci sau biyu ana dakatar da wasan don a duba na'ura mai taya alƙali yanke hukunci da kuma tsayawa don shan ruwa. Kociyan Tunisia Mondher Kebaier ya ce ya kasa fahimtar matakin da alƙalin ya ɗauka. Karawa ta biyu a yau a grup ɗin E ɗin kuma an yi ta ne tsakanin Mauritania da Gambia. Minti 10 da soma wasan Ablie Jallow ya ciyo wa Gambia ƙwallo. A haka aka ƙare wasan duk da bugun tazarar da aka riƙa ba Mauritania ana gab da tashi daga wasan. To yanzu haka kuma ana wasa na uku a Group E ɗin tsakanin Equatorial Guinea da Ivory Coast. Ana karawa ce a Stade Omnisport na Douala, kuma a halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Equatorial Guinea da kuma Ivory Coast. To gobe kuma Kamaru za ta fafata da Ethiopia. Bari mu ji fatan 'yan Kamaru ɗin game da wannan wasa.
Ba mu jin tsoron match goben nan, kuma in Allah su da muna daga cikin terrain. Oh, abin da ya nuna mana za mu ya duka domin mu muka haɗa, domin wannan kan ko da magudi za mu yi duka. Kaga premier match ma ni na san ba mu yi wasa mai kyau ba, amma kaga mun yi duka. To haka ma deuxième match har a tafi ne har kofi insha Allah.
Ana shine Allah ya ba su sa'a. Domin addu'ar mu kenan kullum muna roƙon Ubangiji Allah dai ba su sa'a kamar yadda suka fara, Allah ya sa dai a ƙare haka. Allah ya sa kofin nan dai namu ne. Kamar yadda suka zo nan dai kada su tafi mana da shi, su bar mana abin mu. Allah ya ba su sa'a.
Allah su da Allah zai ba mu sa, za mu duka sosai, za yi nasara. Kuma fatan mu Allah ya sa dai wannan kofi Allah ya bar mana shi a nan, Allah ya ba mu sa. Kaga mu ma masu gyara gashi nan ana ta kawo aiki. Duk dalilin wasan ƙwallon ƙafa ne ka haka. Allah ya sa dai mu samu.
Wasu 'yan Kamar kenan. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.